Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kamo muku cikakken labari kan batun matukin jirgin ruwa Seaman Abbas, inda ake tambaya shin an sake shi ko kuwa an kore shi daga aikin soja. Ku kasance tare da mu don samun bayani dalla-dalla. An shiga rudani game ga makomar Seaman Abbas, matukin jirgin ruwa da ke cikin rundunar sojan Najeriya. Bayan wasu rahotanni sun fara yaɗuwa cewa ko da an sake shi ko an kore shi daga aikin soja. Abbas, wanda ya shahara a cikin rundunar saboda bajintarsa a wasu ayyukan soji, ya shiga hannun hukuma kwanan nan bayan wasu laifuka da ake zargin sa da aikatawa. A cewar majiyoyi daga rundunar sojan ruwa, Abbas ya fuskanci bincike kan wasu tuhume-tuhume da suka shafi rashin biyayya ga dokokin rundunar, wanda ya sa aka fara nazari kan makomar aikinsa. Daga cikin tuhume-tuhumen da aka gabatar sun hada da aikata laifin da ake ganin zai iya gurgunta martabar rundunar. Wannan bincike ya haifar da jita-jita a tsakanin jama'a cewa ko dai Abbas ya bar aiki ta hanyar saki ko kuma an kore shi gaba ɗaya. Wasu na ganin cewa Abbas ya ƙoƙarin kare kansa daga zarge-zargen da ake masa, amma abin ya ƙara rikitar da lamarin shine rashin cikakken bayani daga rundunar sojan ruwa dangane da hukuncin da aka zartar. Duk da haka, akwai yiwuwar cewa bincike zai iya ɗaukar lokaci kafin a yanke hukunci na ƙarshe. Ko dai a ci gaba da gudanar da shari'a cikin sirri ko kuma a bayyana hukuncin ga jama'a idan aka kai ga wani matsayi. Rundunar sojan ruwa na Najeriya ta jaddada cewa tana tsayin daka kan bin doka da oda, ko duk wanda aka same shi da aikata laifi zai fuskanci hukunci daidai da doka. Ko da yake maganar saki ko kora bata kai ga cikakken bayani ba, abin da ya rage shine jiran hukuncin ƙarshe daga manyan hafsoshin rundunar. Wasu masu sharhi kan harkokin tsaro sun yi hasashen cewa abin da ke faruwa ga Abbas na iya zama gargaɗi ga sauran sojojin domin a tsaurara ladabi da doka a cikin rundunar. Masu sauraro, wannan shine labarinmu na yau kan Seaman Abbas da ake tambaya shin an sake shi ko an kore shi daga aikin soja. Mun kawo muku duk bayanan da muke da su game da wannan batu, kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku sabbin labarai. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafin labaranmu na yau da kullum. Kada ku manta ku danna maballin subscribe domin ci gaba da samun sanarwa a duk lokacin da muka wallafa sabbin labarai. Mun gode da kasancewa da mu, sai an jima.